Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da duk wanda ya bugi wani nan akan zalunci, to ko ba a yi shari'a nan duniya ba, gobe kiyama Allah tabaraka wa ta'ala sai ya yi shari'a. Don haka yanzu mutanen da ke cikin daji, azzaluman nan suna ɗaukar mutane su kai cikin daji su ba su mugun kashi, su ba su da yunwa, su galabaitar da su. Bayan wannan duka kuma sai an yi saishe-saishe aka yi musu kuɗi. Ina tambaya ku, ina za su sa kansu gobe kiyama? In kuna ganin gwamnati ba ta yi muku komi ba, to gwamnatin Najeriya ba ta yi ba, shi ma Allah bai yi muku komi. Don haka muna yi musu nasiha su ji tsoron Allah. Wallahi wannan ko yanzu dai ko haka an ga tsaya kun cutar. Shine ana barazana ko? An samu wani ɗan iska ko su ‘yan iskan yare cikinsu. Sai mun shiga ƙahon wando guda da sojoji da ba ni ce ku dai ku shiga da sojoji. Mallamai ka walla in kun ka taso musu barkacin ku. Wai abin da Abdul Ma'ar sun ɗauka mallaman matsorata da shi kenan sai a yi shiru a ƙyale su. Na rantse da Allah ko da mala'ika Azra'ilu haka yawo bisa kai, kai yi ba daidai ba yana cewa kai ba daidai ba. Kai ɗin mi? Sannan to gashi nan suna cika baki, sai mun wa sojoji, yanzu ga sojoji, to ga sojojin nan sun cike cikin daji kuma sun ɓoye. Ina mai cika baki yake, ya za a don mi ka ɓoye? Sannan an taɓa sanin Bafilatani da gudu? A Bafilatani ana kashe shi baya gudu. To ya an kai suna gudu? Ga sojoji na suna sintiri cikin daji, suna biɗar turza. Turji yana ina? Shaiɗani gida ne kenan. Ƙaramin shaiɗani. Kai ko wando da sojoji. To ga suna da na ce zan ja mutane mu shiga cikin dajin nan ko? Ai gwagwagwa da gudu. Sojoji sun ja a ɗauke muku. Bari mu tafi. To muna addu'a, ya Allah, muna roƙonka, kai a Ubangijin kowa da komi, ka ga abin da wa'annan bayan ka annan suna wasu bayan ka babu gaira babu dalili. Su zo mutum cikin tufin asirinsa a kama shi ko a kama wani da cikin iyalinsa. A tai bayan an gallaza ma mutane kuma sai an kai musu maƙudan kuɗaɗe, miliyoyin kuɗi. Babu gaira babu dalili. Kuma waɗanda suke wa wannan ta'addanci wa musulmi ne ƴan uwansu, su sun ce musulmi ne da gallaza ma musulmi. Yau duk inda aka ga Bafulatani matsayin me yake? Matsayin ɗan ta'adda, matsayin kidnapper. Su wane ne ke kidnapping a Najeriya? Fulani. Shi yasa samakin nasu bai tsaya gare su ba, ya kai ga har da Mujaddadi Ɗan Fodiyo. Ku saurari yadda a ci a kansu. Ya Allah, duk waɗannan azzalumai duk inda sun ka shiga, Allah ka ba sojoji nasara su zaƙulo su kashe su. Manyan su da ƙananan su, Allah ka ba da nasara a kashe su. Yadda an kashe Halilu Sububu, saura saura duk Allah tabaraka wa ta'ala ka ba da nasara a kashe su. Duk inda sun ka shiga, Allah kakka ba su maɓoya, kakka ba su malaba. Duk inda sun ka shiga, Allah ka gwada ma sojoji su, ka ba sojoji nasara su kashe su. Da mazan su da matan su, da manyan su da ƙananan su. Ka san wannan addu'ar da muka yi ta kai musu inda ta kai musu. Halilu Sububu satin da duk za a kashe shi, ba yana cikin magana da ya ba, ya ce yana kira ga mallamai su ba waɗannan miyagun addu'o'in da suka yi, su yi addu'a Allah ya kawo zaman lafiya a Najeriya. Su wani hana Najeriya zaman lafiya ba ku ba. Kaga ya nuna addu'a tana taɓa su kenan. To addu'a bari za mu yi? A wallahi ba mu bari. Wallahi ba mu bari addu'a sai kun bar wannan shigantaka da kuke yi. Don haka ya Allah, ga ɓarayin daji nan mun kawo ƙararsu gare ka ya Allah. Kai ne Ubangijin mu da suka zalunta, kai ne Ubangijin su da ke yin zaluncin. Ya Allah, kai mana maganin su. Yadda kai yi mana maganin su Muhammadu Yusuf, ‘yan Boko Haram da Shekau, Allah ga wasu nan sun cira wasu ‘yan sabbin ‘yan iska, Allah kai mana maganin su. Duk inda sun ka shiga, Allah ka iza su, ka haɗa su faɗa da sojoji, ka ba sojoji galaba a kansu. Ya Allah, ka taimaka ma sojoji wannan faɗan da suke yi da ɓarayin daji. Ka kare sojojin Najeriya, ya Allah. Allah ka taimaka musu da runduna ta mala'iku. Taimaka ma sojojin Najeriya ga waɗannan ‘yan iska. Sannan ba sojoji ɗaya ba, kuma sojoji ne. Na haɗa muku, ina mutanen Moriki da an ka ce su tara miliyan 30 ko a kai musu farmaki. To an ce gwamnati ta tura sojoji, to ku mutanen Moriki ina yi muku jan kunne. Sojoji ba nan za su dawama ba. Akwai wani lokaci da gwamnati za ta janye abinta.
Don hakan ga da baya ga tara kuɗin nan, a yi ƙoƙari a tara miliyan 30 ɗin, amma kar ku ba kowane shege, a tai a sau bindigogi. Na yi muku rantsuwa da Allah, duk garin da an da bindigogi na miliyan 30, na rantse da Allah babu bandit ɗin da ka shiga garin nan. Don haka ku dogara ga sojoji, sojoji lokaci gare su, kamar gobe ne an kwashe sun koma bariki. Ku yi ƙoƙari a tai a sau bindigogi, ko ba mutanen Moriki ɗaya ba, mutanen Zurmi da mutanen Zamfara, gabacin Sokoto da tsakiyar Sokoto, har na Sokoto cikin gari. Kowa rayuwa guda gare shi ai ko? Duk bandit ɗin da ya san kana da bindiga bai taso ma. Abinda suke so su zo su ɗauke ka masa, shi kenan, a dai a ba a kashi kuma a biya kuɗi, a biya kuɗi suna sako ka. In ma zo abin a kashe ka. Yanzu abin da suka kenan, bayan sun ba mutum kashi kuma an biya kuɗi kuma su kashe shi. Sannan a wulaƙanta ka, a wulaƙanta iyalinka. Musulmi ba a san shi da ɗaukar wulakanci ba. Sannan ba a san musulmi da tsoro ba. Da mu da su ba wanda an da su fiya rayuwa. To kowa ya tanadi bindiga kamar da lokacin ɓoye-ɓoye ya wuce. Can da ake ɓoye-ɓoye ana a tanadi torchlight, ba su torchlight, bindiga aka cewa bindiga. Kowa ya tanadi bindiga. In kuma ka ƙiya za ka sani. Mu kawai da sai da ƙarfin mu ya ƙare. Kowa ya tanadi bindiga. In an ka ce don mi, ka ce ku je ku tambayi Bello Turji don mi shi ya sau bindiga. In ba a ta Bello Turji ba a amsa taka. Su te su amsa ta su Bello Turji na kashe mutane, kai kuwa ba ka kashe ba. Ka saye ne don kariyar rayuwarka da mutuncin ka da mutuncin iyalinka da dukiyarka. Ga waɗanda a can na kashe mutane babu gaira babu dalili, in ma an sa za a yi anshi tasu. Don haka duk wanda Allah ya ba iko ya tanadi bindiga, jama'a. Magana a shigo garin ku a kore ku kamar a kora ku kamar shanu ta wuce, wannan lokaci ya wuce. Kuma for all indication mutane sun karɓi wannan kiran. Don na faɗa muku shekaran jiya wani ƙauyen Zamfara sun shiga, ga hannu an kama mutum shidda. Da hannu mutanen ƙauyen da kama mutum shidda. Da hannu. Da ba tsoro ɗaya ne. Shi ke da an ce ga 'yan bindiga na sun halba sama, ran da ran sai ga mutane wanda kasa an kori shanu. Ku tsaya ku kwashi duwatsu a yi kabbara a jefa musu. Ku yi kukan kura ku yi cikinsu. Kun ji ba wanda an su rayuwa. Don haka magana wai a ce ka hau mashin a da kai daji, kar ka hau. In mutum ya ce ka hau mashin, ka yi mai mugun ɓaci. Ka dai dibin baki ne ko ga ijiya ka buge mai, ka wace mai ijiya. Kaji wanda wulakanci da aka musulmi ya yi yawa. Don haka ba wai sojoji ɗaya za mu bari da wannan aiki, mu ma sojoji ne. Duk garin da sun ka shiga an kama a kashe. Ni abin da ce kenan, da an kama a kashe. To in kun ka aje su aiki me za su yi muku? Su kashewa suka yi, to ku don me za ku aje su yi muku aiki me? Don haka da an kama bandit a kashe kawai. In ba haka na an ba fito na fito an kai da su, wallahi ba su bari. Don haka duk wanda Allah ya ba iko, bindiga tun da bakin wagila, wannan da aka sama kulogu, da albaru, ga duk irin bindiga da Allah ya baka iko, da mai iya sayan AK-47, da mai iya sayan mashin, duk abin da haka yanzu babu doka, kowa ya sawo don kariyar mutunci ne da na iyali. Amma ba daidai na kana da kuɗi a shiga gidanka a wulaƙanta ka, a wulaƙanta iyalinka, sannan a gargaɗa ku kamar an gargaɗa shanu a cikin daji da ku ba. Shi ƙato kai ƙato. Ba daidai ba ne. Don ku tsaya ku fuskance su. Su azzalumai ne, ku ko waɗanda an ka zalunta. Don haka Allah na tare da wanda an ka zalunta, Allah bai tare da azzalumi. Don ku cire tsoron su, komai ba su iya yi. In suna iya ku haɗa musu ga Bello ya musu to su yi min. Gida na ko ɗan Hizba babu, ai sun sani kuma. Shege abai to ga gidan nan. To Allah ya shirya da mu. Muna roƙonka ya Allah, waɗannan mutane da na addabi musulmi, Allah kai mana maganin su. Duk inda sun ka shiga, Allah ka ba sojoji sa'a su tono su, Allah su kashe su. Allah, yadda ka gwada mana baya ga 'yan Boko Haram su Muhammadu Yusuf da shi, Allah ka gwada mana baya ga 'yan barayin daji. Duk dukiyar da sun ka tara ta wannan sana'a, Allah ka sa kada ta amfane su. Allah ka sa ta zama musu bala'i. Duk inda sun ka tai, Allah ka haɗa su da bala'i. Da dawowa ka haɗa su da musiba. Allah ka hana musu zaman lafiya. Ka hana musu kwanciyar hankali. Ka hana musu daɗin rai. Ka hana musu shaƙet.
Duk faɗin duniya Allah ka sa ta yi musu kunci saboda bala'i. Allah ka sa su rasa inda za su sa kawunan su. Duk inda sun ka a kashe su, ya Allah, Allah ka ba da nasara a kashe su. Kuma in sun ka zo mutuwa, Allah ka sa su yi mutuwar kaskanci da wulakanci. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.